To akan wannan sharaɗin ne da Annabi ya ce musu kas su yi zina, sai suke mamakin kalmar manzo Allah. Kar mu yi zina. Matan suke faɗi manzo Allah. Domin duk wayancan sun ji, amma da aka zo wajen zina, to su suna ganin kalmar ta musu nauyi ba dan suna yin zinan ba. Kun san dalilin da yasa kalmar ta musu nauyi? Da ya ce wala yaznina, kar ku yi zina. Sai suka ce ya Rasulullahi, kan mu yi zina? To ai ko a jahiliyya ma ya ba ta yin zina sai baiwa. Duk wanda kaga tana zina a jahiliyya a lokacin mu, ya Rasulullah, ya ba ta zina sai dai baiwa ta yi zina. Saboda kaskanci ne ya ta yi wa ta yi zina. To yanzu bayi nawa muke da shi? Bayi nawa muke da shi? Su fa a lokacin, ba ma a lokacin musulunci ba, a lokacin kafin zuwan musulunci ya ba ta zina sai dai baiwa. Ka duba yadda aka zama a yau. Alfasha ko ta ko'ina. Yanzu ka duba musamman alfasha ta social media. Ina mamaki mutumin da yake alfasha ta social media. Ina mamaki. Ka duba ka ga yadda mutane ke harkokin lalata a social media. A tura bidiyon batsa, a tura ta tura tsaraicin ta tsirara haihuwar uwarta. Tsirara haihuwar uwarta za ta tura wai ma wani saurayi, bata taba ganin shi ba, bata taba zuwa inda yake ba, bata san kowane ne ba. Amma saboda alfasha ya riga ya yaɗe jikinsu, za ta tura. Yanzu kuma sai aka waye gari da alfashan ta yawa, sai zama maza suna buɗewa account da sunan mata suna damfaran maza. Kwanan nan haka aka yi. Kwanan nan ina bin kes ɗin yau, kwanan nan haka aka yi. An samu wani bawan Allah, saurayi matashi, ya buɗe account a Facebook da sunan mace, ya kuma ɗauko hoton wata yarinya, ya ɗauko hoton wata yarinya ya lafka a profile ɗin da sunan ita ce. Yana chatting da mutane, daga cikinsu akwai masu suna mishi naira 100,000, 200,000, daban da abubuwa na alkhairai. Su kuma da yake jakuna ne, haka suke turawa a da sunan cewa ai mace ce. Kuma idan za su yi wa sai aka ce ya kake kana waya da sai ke cewa yana amfani da magic voice. Ma'ana ka sa akwai voice da aka sa sai kuma muryar mace ka kake magana, amma muryar mace ake ji. To wanda yake sa yake waya da su. Da aka duba wayan shi an ga bidiyon tsaraici na wasu mazaje ma da in an bayyana a Najeriya za ka yi mamaki, wanda suka tura mashi. Wani ma da aka tura chat ɗinsu da shi ɗin yana cewa yanzu haka na kama hotel ke nake jira. Bai san gardi ba ne, bai san gardi ba ne. Ku duba yadda alfasha ta yadu. Mace za ta tura ma namiji hotonta, tsaraicinta. Akwai wanda aka taba samu aka yi irin wannan kes ɗin, ya ce ta suna soyayya ne, soyayya social media, kai mahaukaci ne? Ta suna soyayya, an gaya maka yarinya kamila ustaziya, wani ya ja hankalinta ya ce ta turo mishi hoton tsaraici. Ita kuma saboda tana son shi, wallahi ta tura. Da ta tura sai ce mata idan baki zo kin bani kanki ba zan yaɗa hoton na a media. Hankalinta dai ya tashi. Dan Allah ba irin magiyar da ta masa ba kar ya yada. Sai ce wallahi in dai har bata bashi kanta ba, to wallahi zai yaɗa hoton a media. Ta rasa yadda za ta yi. Can sai ta tsaya ta yi tunani, sai ta sake buɗe wani account da sunan wata yarinya, ta sa wani hoto wata budurwa kyakkyawa, ta tura mai friend request, sai ya yi accepting. Sai suka fara soyayya a sunan wata ce, shi da yake mayan mata ne. Shikenan da suka fara soyayya da wancan sai ce to da ta ce mishi da Allah dan turo mun hoton kaza kaza. Da yake shi Allah ba zalimin kowa ba ne, shi ma sai ya tura. Ce ta ce to bidiyo ma nake buƙata, ya yi bidiyo ya tura. Ya ce ta amanni ne wacce in ka saki na an saki naka, saki na ni ma an saki naka. Wayan da ta mishi kenan. Ku duba yadda abin ya zama a yau. Ku duba yadda mata suke a TikTok suke rawa. Galibin masu rawa a TikTok ɗin nan karuwai ne, suna neman kwartaye ne ‘yan uwansu. Kana ganin mace ta fito tana rawa, kai ka san adadin mutanen da ke zuwa suna mata magana a inbox, a comment section, suna neman kwartaye lalatattu irinsu. Ka duba yadda arewa ta zama a yau.
Da fa arewa idan mace za ta lalace, sai dai ta bar gidansu, ta bar jihar su ga baki ɗaya, ta je wani jiha inda ba a san ta ba ta lalace a can. Haka namiji ma. Amma yanzu a cikin gidan iyayensu suke bidiyo a suna sawa a cikin TikTok suna yadawa. Bala'i yau yayi bala'i malam. In dai kana son ka tsira da imanin ka, kakka shiga TikTok kana bin videos. In akwai abin da zai kai ka TikTok, ka yada alkhairi. Ka duba bala'i yadda yawa. Ka ga yarinya budurwa tana da followers about 2 points wani abu na miliyon, tana rawa, su suna kallo. Ku duba ku ga yadda abubuwan ya lalace, suna damaging na image na arewa a idanuwan mutane, suna ganin cewa arewa duk mutane ne wanda suke lalatattu. Kwanan nan na ji gwamnatin Kano tana so ta ɗauki mataki kan mutanen TikTok ɗin nan. Wallahi muna jinjina musu, ya kamata su yabi tuntuni kiran da muke yi kenan. Hizba za ta ɗau mataki akan mata masu rawa a TikTok. TikTok ɗin ma, bancin fa TikTok ɗin ma tana ƙara kiyaye wasu dokoki na yaɗa tsaraici. Da za ka yi mamakin abin da za ka gani a cikin TikTok. Kuma da kake ganin ta ƙwarya ne, sai abin da ka zuba. Abin da ka fi yawan kallo shi suke fi kawo maka. Haka yake TikTok. In kana yawan kallon wa'azi, to wa'azin malamai za su kawo maka. In rawa kake nema, nan ne mutane suke ɓata lokacinsu a banza a ofi, suna kallon fina-finai na batsa. A'udhu billah. Allah ya tsare mu. Ko ba mazinaci ba ne kai, wallahi in kana shiga TikTok, kana so baka so, kana so ko baka so, dole ka zama mazinaci. Ka duba yadda rayuwa ta lalace. Wala yazni ne ce kar su yi zina. Allah ya ce wala taqrabu zina innahu mi kana fahishatan wa sa'a sabila. Babban abin bakin ciki yau har da matan aure a cikin harkan zinace zinace. Ni da zan gaya maka wallahi mutanen da suke yau, akwai wani abokina malami ne na jihar Kano. Idan ka ji yadda yake ba da labarin yadda mata suke neman shi da fasikanci, sai ka yi mamaki. Sai ka yi mamaki. Wasu kuma wallahi matan aure ne. Wallahi matan aure. Musifa ta yi yawa. San duniya ya yi yawa. Talauci kuma yawa. Yarin caɓa ya mamaye cikin al'umma.